Taka guri an tona guri sai a ga gwal ko a ga demon, saboda hidima ga manzo Allah. Haka shi Ibrahim. To wanda yake ce inda za ka hura mar wuta ka ce zo ka shiga, zai shiga ba damuwa. To kana ganin da wani abin da zai samu a duniya ya tsole mar ido ya kasa baka? Ya yanka shanu 34 a maulidi, ita ya Rasulullah, kai haƙuri, ɗan abin da ya samu kenan. Ina jin kunya Rasulullah, a ce wai kaman ka ne za a yi maka maulidi a ce shanu 40 34 ne kaɗai na yanka, wannan abu yana ba ni kunya, amma Rasulullah karɓa da haƙuri. Mu saniya ɗaya sai a haɗu da gari akan sayan saniya ɗaya a yanka. In ma an ka yanka har sai a dinga mamaki, kai amma fa sun yi ƙoƙari har sa suka yanka, san banza san wofi. Ga kuma shanu na kewaye da duka, amma ba a wanda zai ba da saniyar shi a yanka. Shanun sun fi annabi a wajen shi. In ma ba haka ba ne, to dai abin da aikin yake nuna wa kamar dai ba ma ganin girman annabi. Dan uwa, don Allah mu dawo mu zama soyayya na gaskiya, mu aje wannan wasan. Wannan wasan ba zai kai mu lafiya ba. Ba a wasa a jarumin Annabi Muhammadu. Shehu ya zo ne nuna mana irin yadda ake so a so annabi, ba wai ana so ne a yi soyayya na wasa na baki kawai ba. In dai muna so soyayya ta mana amfani, mu zama na soyayya ne na gaskiya, annabi ya tabbatar ɗaya lallai masoyin shi ne. Shehu ya zo ya ga mu ba da, ya ga ba mu dukkan aikin Allah ce ba mu. Duk saƙon da aka aiko Shehu ya nuna mana, wallahi ya nuna mana. Ba abin da bai faɗa mana ba a diwani. Ya rage namu ni amfani da maganan ko mu bari, ya rage namu. To da annabin nan yake a wajen Shehu, Shehu baya saba ma umarnin shi, baya yin wani abu da baya so, baya jin kyashin ba annabi wani abu nashi. Wata ran wani sharifi ne babban dattijo ya zo kawai, ba abin da Shehu ya mishi na alkhairi. Shehu har mota ya bashi. Sun fita zai tafi, zai Shehu yana riƙe shi, ina ɗan yaro ƙarami. Sai ya ce ita baba, ina sha'awar motar nan na Shehu. Sai kana son motar na baka. Tsohon ya fashe da kuka, ci haba Shehu, wannan magana ne kawai na yaro. Ita ai ba yaro a cikin zuriyar annabi, jinin annabi ba yaro ba ne. Annabin ita yana son abun a hannun ce ba zan bayar ba. Ita a tafi mishi da motar, amma a bani aro a kai ni gida, sannan sai a zo a tafi da motar. A koma da Shehu gida, aka zo aka tafi da wannan motar. Tsohon nan yana ta kuka, ce Allah ka ga abin da Shehu yake mana, mu ba mu san abin da za mu mishi, Allah ka saka mishi dan alfarma kakanmu.
Kai.
Wani ne fa ya yi shushe na, ya yi shayi, ya yi duk abin da ka sani na sana'a don neman kuɗi, bai samu komai ba. Kai sannan zai ce kaga abin da ya kamata in je ma Shehu ƙarami sharifi. Kawai wannan shine abu hanya mafi sauƙi ce kawai in za mu je in samu ɗan wani abu. Sai dai samu ɗan dogon riga da ɗan rawani ɗan rataya, ya samu ɗan hula ɗan kwara ɗan sa. Za ka ce zo ƙofar gidan Shehu, ce a gaya wa Shehu ya yi baƙon sharifi. Kuma duk Kaura an san shi, ba wani baƙo ne daga wani guri ba. Ice a gaya wa Shehu ya yi baƙon sharifi jikan annabi. To ce sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya fito da kanshi. Ta Shehu bismillah, so shigo. Shehu shiga da shi haka na kanshi. Sa shi akan kujera. Ce to Sharif, muna maka barka da zuwa. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah maka albarka. To ce ga duk mutanen Kaura kowa ya haɗu, an yi babban bako. Aka fito aka haɗu. Su Shehu Hassan Dim ne, su sai di Alisisa, su Shehu Hadi, ga sunan dai duk wanda ka san wannan wani ne Kaura. Kowa ya zo, Shehu ya ce an yi babban bako. Duk wanda suka san shi, wani ai wani ne. Ana ɗan raɗa da juna. Amma wannan ba da kunya. Ga shi akan kujera, Shehu ya zo da shi a kujera. Shehu ce zauna a kujera. Ya ce jama'a kowa yi masa hadiya. To ya fara fito da nashi zuwa. To shi faɗa rawani ce kowa ya kawo ya sa. In ka kawo kaɗan, shi ce ƙara.
Annabi ne yake maka kankanin kyauta ba. Shi shiga gida ce mata kowa ta kawo, wanda ba ta ma da kuɗi ta ba da gwal ɗinta. Suka ba da sarƙoƙinsu da ƴan kunnensu masu tsada, aka zo aka zuba. A gaya ma wane mun yi babban bako, ya aiko da hadiyar shi, ko kuma ya zo mai kawo. Aka dinga tara kuɗi sai da aka cika rawani. Sannan shi ya kama kuɗin ya ɗaure da kanshi, ya ɗora hannu akan kuɗin ya ce Allah ya musu albarka, ba za su ƙare ba har ka bar duniya. Sai shi ce to Shehu sai a ɗan mana majalisi an kuma su ji. Ita ce wallahi za ka ya nake.
Yes.
Ita ƙarya nake, na san inda zan yi ya kamata in zo same ka. Amma wa ne ni ba sharifi ne ni ba, ban san komai ba. Shehu ce a'a, yau ka zama sharifi. Kuma kai komai ne. Mutane ana ta maganganu, ana ta maganganu. Wane ne fa wanda shi ke da'iran kifi a daidai kwana kaza ne. Wani ce ni ya taɓa wanke min takalmi, shi shaida ne. Sai shi ce duk ku dakata. Da kun ga wannan mutum, na fi ku sanin shi. Shi kanshi na fi sanin kanshi. Shi wace sunan ka wane ne, babanka sunan shi wane, mahaifiyarka sunan ta banci, kakanka mahaifin ubanka sunan shi wane, mahaifin uwanka sunan shi wane. Zan iya ƙirga maka kakanninka har zuwa Adamu. Yace kai ɗin nan ka yi sana'o'i iri daban-daban, baka samu komai a ciki ba. Sai ka ce to bari ka zo kamar shaidan cewa mu masoya annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk garin nan ba inda ka je ka ce musu kai jikan annabi ne sai wajen mu, dan ka san muna son annabi. Wannan shaida da kamar kawai komai muka baka ba za mu biya ka ba. An gane kan magana? Ya zo ne ya mana shaidan cewa mu masoya annabi ne, in an mana ƙarya da annabi muka yi muka motsa. To wace sannan kuma bugu da ƙari, kai ɗin sharifi ne baka sani ba ne. Ubanka dan wane ne, shi kuma wane dan wane dan wane dan wane har zuwa sayyidina Hassan, har zuwa annabi Muhammad. Ce sharifi ne kai, salsalan ku ne ya bata, kuma iyaye ba su gaya maka ba. Saboda haka an motso ka ne dan ka zo ka a tabbatar da nasabanka. Saboda haka da yau ka tabbatar kai sharifi ne, kar ka ƙara jin tsoron faɗa ma kowa cewa kai jikan annabi. Kaga wai nage daɗi 10, to wannan shi daɗi 100 ne ma. Aba malam. Shehu Ibrahim maka shaidan kai jikan manzo Allah, jinin annabi ne. Ai kaga ba ruwanka kuma da wani taraddudi. In duk duniya da na ce ƙarya kake, kai ka san gaskiya kake. To Allah ya ƙara mashi karama. Tsananin san annabin ne fa isa baya waiwayawa. Wai barawo an barawo barawo ya shiga ya sassaci rigunan Shehu da alkyabbu da sauransu. Sai ce kai bawan Allah za a da kai Shehu cikin haka. Kai sunan ka wa? Ita sunana Muhammadu. Sai ce to ai Muhammadu ba sa ta gidan Ibrahim. Ai gidan shi ne, komai nashi ne. Ku karo mar kayan. Maimakon ka fita katanga, bi ta hanya. So ce mishi abu da mar hanya ya wuce, ya wuce. Ga kayan Muhammadu, Muhammadu ya ɗibi kayan shi a gidan hadimin shi Ibrahimu. Ana siyasa haka aka akwati, wannan akwati mai akwatin sunan shi Muhammad, wanda kuma wani suna ne daban. Da shi wace to ni fa ba da za a yi ga akwatin Muhammadu in tsallake in jefa wani ƙuri'a. Muhammadu nan ko ba zai taɓa shi zan zaɓa. Shi bai zaɓa, ya ce ku kuje ku zaɓa duk wanda kuke so, ba zan hana ku, ƴancin ku ne. Amma ni dai ba zan tsallake akwatin Muhammadu in zaɓi na wani ba. Ni Muhammadu ɗaya ne a wajena.
Bai san biyu ba.
Da Allah ‘yan uwa, wannan da ana gaya mana ne dan mu kwaikwayi gwargwadon inda za mu iya. Ba mu ji kawai kamar tatsuniya ya wuce a ce ta zo mu ji ta ba. Ba ta zo mu ji ta ba ne. Ta zo ne mu ji ta mu riƙe ta. To alhamdulillah. To ce naran kalida wutan ki zama dawwamamme kullum matsar ko kowane irin hurawa. Duk nau'in hura wuta a nan annabi mu na yadda da wannan hurawa. Kai ma kana ma matanka haka. Kai ne kana da budurwan kana son ta. Duk Abin da sa ka sai ka yi akan da kake zuwa kai sata. Duk barayi da suke sata ba za kan mata ne. Masoyiyan shi ne tana nan tana kwanci a hotel, ina neman ya zo ya burge ta. Mai tsoron Allah kuma ina yi ne dan matan shi na gida da iyalin shi, ya tserar da mutuncinsu. Ka ina a gona kana noma, ka ina a kasuwa kana kasuwanci, ka ina a jeji kana kiwon dabbobi, duk dan menene? Da Allah, dan masoyiyanka, don ka kyautata rayuwar gidanka. To ai kai ma wutan ya kaje ba ka shi da wamumme ga wuta an hura maka na ciki kana kaiwa da kuma a cikin ta, kuma kowane irin hurawa ta daman ka haka ta hagun haka. To matan ka da hura maka wutan ta je ba ka ciki kana ta murkusu a ciki, ka ba ka da ranar fita sai ranar da ka mutu. To sai Shehu ya ce annabi ya hura mara wuta shi ma ba zai damu ba, sai ka ce bai kyauta ba ko bai faɗi daidai ba. Saboda haka kowa ya yi tunani. Mai kuɗi bautan kuɗi shi yake yi iya rayuwar shi, har in ta ɗauro ma adalin ya zo akan kuɗin shi ne. Mai mulki haka, mai mulki akan mulkin shi komai zai iya faruwa. Mai kuɗi akan kuɗi komai zai iya faruwa. Malami akan ilimin shi. Yanzu Malam Ibrahim ji alama za a ƙwace mar ilimin ne ya zama jahili bai san komai ba, to fa sai da ƙarfin shi ya kare. Ina nan ina hidiman kare ilimin shi da ƙara tace shi da ƙara tsarkake shi. Haka dukkan malamai kuke, haka masu kuɗi suke, haka masu mulki suke.
Ta ƙara lafiya da tsawon kwana sirri.
To shi Shehu annabi ne kuɗin shi, annabi ne mulkin shi, annabi ne ilimin shi, annabi ne komai nashi. Saka akan annabi zai iya yin komai. Sallallahu ta'ala anhu. Allah ya ƙara mishi yarda da karama, Allah ba mu albarkansa. Na'am.
وليتي كالسلين إدلين فوقه وليتي كالصديق ليتي كجعفري وليتي.
Waɗannan guda hudun nan, to a sahabbai ba da wuya ka samu kaman su. Wanda shawai ce ina ma da shi ne irin su. Wanda ya ce kasu bi ɗaya ne, ina da ni da Hassan da Husaini, su ne tagwaye guda biyu.
Idlaini fawqahu.
‘Ya'yan na na Fadima, wanda annabi ke cewa su ne sayyidai shababu ahlil janna, shugabannin matasan aljanna, sai na Hassan da sai na Husaini. Shau annabi ya ce duk wanda ya sa Hassan kuka dinga kuka kenan duniyar lahira. Duk wanda ya kuskure sa Hassan ya kuka dan damuwa, ka sa shi a damuwa har ya kuka, to kai kuma ka shiga damuwa kenan illa masha Allah. Haka Husaini. Shau ce to ina da ni ne waɗannan tagwai guda biyu idilai ne fauka wanda suke hawa su zauna a kan manzon Allah. In annabi ya sujada, sai na Hussein sai zauna a wuyan shi, sai na sai hau bayan shi zauna, suna ke suna mishi suna wa ina musu doki. Suna kanana. Annabi ba zai dago da sujada ba sai sun sauka. Munafikai suka ce kun kaga Allah ina wasa da yara. Ya ce sallah na ba mai girma, amma kaga ina wasa da yara a cikin sallah. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ba zai sauka su yi kuka ba, ai ba zai sauke su ba sai sun gama wasan su dan kansu sun sauka, sannan annabi sai Allahu akbar ya dago ya zauna.
Kan tsari.
Saboda annabi ya fi sanin ko ya fi kowa sanin ko suwaye su, ko suwane ne Hassan da Husaini suwaye. Annabi shi ya san ko suwaye su. Sallallahu alaihi wasallam.
Walati ka siddiqi.
Shau ya ce ina da ni ne waɗannan matasa guda biyu, da na ji daɗi. Wanda ke ka Siddiqi, ina da ni ne Siddiqu Abubakar, shi kaɗai ne Allah ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa sadaqa bihi ulaika humul muttaquna. Wannan ya zo da gaskiya kuma wannan ya gaskata gaskiya. Allah ya ce su kaɗai ne masu tsoron Allah. Annabi ne ya zo da gaskiya, sai na Abubakar ne ya gaskata gaskiya. To da annabin da Abubakar su kaɗai ne masu tsoron Allah. Kowa ya tsoron Allah ya cire a gonansu. Tsoron Allah nasu ne. Kai lebura ne kawai kai tsoron Allah ko kuɗi biyu waye kai. In kai tsoron Allah to ka ci albarkacin nomansu ne. Sannan kuma shine ake ce misali ya sunaini in huma fil gairi ko fil gari.
Idh qala li sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Saniya isnaini, na biyun na biyu daga Allah sai annabi Muhammadu, kaga bi kenan. To daga annabi Muhammadu kuma sai Abubakar. Shi ne ce ɗayan na biyu ɗin nan. Ya
إذ يقول لصاحبه لا
la tahzan, yayin da yake ce mun abokin tafiyar shi Abubakar kenan, kar kai bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah na tare da mu, inna Allah ma'ana. Ya ga Abubakar ya firgita, ya tsorata, sai annabi ya kwanta da hankalinka, kwantar da hankalinka, ai Allah na tare da mu. To kaga kenan kai inna Allah ma'ana. To Abubakar ɗin nan shi kaɗai ne ya taɓa ganin hasken annabi, amma Umar bai gani ba, Usman bai gani ba, Ali bai gani ba, sauran sahabbai ba su gani ba, kamar inda Awasu Kannani ya faɗa. Ya ce Abubakar ya ɗan gasa ƙanƙani. Da aka sai da Abubakar ya zama ya narke a annabi. Sai na Abubakar ya shigo musulunci yana da jali kuɗi 40,000 na dinare. Dinare 40,000 ya shigo musulunci yana jalin shi. Amma da ya bar duniya, ya bar duniya bai bar ko dinare ɗaya na gado ba. Kawai ya kashe shi a addinin musulunci. Sai kawai a ce ga waɗansu bayi can muminai ne, amma ana ta azabtar da su kafin yana wahalar da su. Sai annabi ce Abubakar je ka fanshe su, ka yanta su. Sai zai sa kuɗin shi ko nawa ne sai i biya. Zo ya yanta su, ce kuje antum ahrarun liwajhillahi.
ليتي كجعفري.
Ina ma da ne Jafaru. Jafaru ɗin nan shine annabi ta mishi ya Jafaru yar shabata ni fi kalki wa kulki. Ta Jafar ka kama da ni wallahi a halitta na ɗabi'a na. Komai na ka ɗauke. Jafar ya tashi yayi rawa a gaban annabi, ka ce kana kake rawa a gaban annabi, ta dan mai ba zan yi rawa ba? Wannan magana mai daɗi wanda duk duniya ba na ga mu sai ni. Kuma Jafar ɗin nan suna ke ce ala Aliyu, ala Aqilu, ala Jafaru, ala Abbas, yana cikin ahlul bait. Wani sayyidina Ali ne. To sai wace ina ma da ne Jafar ɗin nan da annabi jina yayi kama da shi. Ina da ne annabi jina yayi kama da shi. Ina da ne annabi jina yayi kama da ɗabi'an shi. Ka gani? Abubakar, Jafaru, sai na Hassan, sai na Husaini, sai wace duk ina ma da shi ne su.
وليتي أكون اليوم تربة علي، وليتي أرى كل الآمين المبشر. وليتي
Ina ma da ni ɗin nan Shehu Ibrahim zan zamanto
أكون اليوم تربة عليه.
In samu ko da rana ɗaya zama ni ne ƙuran da takalmin manzon Allah zai taka. Ni in zama ƙuran takalmin annabi ya taka ni, kai da na ji daɗi.
وليتي أرى كل الأمين المبشر.
Ina da ni ne suwakin da manzon Allah al'aminu amintaccen Allah al-mubashir wanda yake albishir. Ina da ni ne suwaki itacen zama itacen da annabi zai tauna, ya tauna ya goge haƙuri jefar da ni. Kai, ai da buƙata na ta biya.
وليتي يوما كنت شربة مائي وحامل كأس للبشير المنور.
Na.
وليتي يوما كنت شربة مائي.
Ina ma da ko da ini ɗaya ne zan zama ni ne ruwan da manzon Allah zai sha in haɗiye ni in je cikin annabi. In ji daɗin sha na, kai da na ji daɗi.
وحامل كأس
Ko zama ni ne mai ɗauko kofin da annabin zai sha ruwan, in ɗauko in kawo mishi. A ce ni ne yau ga na ɗauko kofi na ɗibo ma annabi ruwa ya karɓa ya sha, to an yi buƙata ta gama biya.
أعلل نفسي بالوصال فالله يجود بوصل للراكك المهذر.
Na.
أعلل نفسي بالوصال.
Yace ina lallashin zuciya na cewa ta yi haƙuri, lalle ne akwai ranar da za mu sadu da manzon Allah. Saduwa da shi ya tabbata, lalle labudda sai an sadu.
الله يجود بوصل للرقيق المحرر.
Allah wajibi ne ya tabbata ya zama wajibi, wato i zamanto wannan bawa wanda yake neman zama ‘yantacce lallai ne i samu saduwa. Ranar da ya samu saduwa to ya ‘yantu daga bautan son zuciya, ya 'yantu daga bautan shedan, ya 'yantu daga bautan son duniya, ya 'yantu daga dukkan wani abu. Duk lokacin da bawa ya sadu da annabi, to sai annabi tsarkake shi, wanke shi, ya raba shi da bautan son zuciya, ya raba shi da bautan kuɗi, ya raba shi da bautan mulki, ya raba shi da bautan mace, ya raba shi da bautan 'ya'ya, ya raba shi da bautan kowane abu, sai ya zama kawai Allah yake nufi. Allah ne kaɗai abun bautan shi. Amma dukkan mu nan yawancin mu bayan waɗansu abubuwa ne. Allah yana kira masu cikin Zabura ne ce ya ubbadu dananira wa dirahima, ya ku bayan dirhamomi da dinarori, ya ku bayan nerori da daloli. Ina da Allah ƙarya ne? Ai gaskiya aka faɗa. Kuɗi a yau su ne damuwanmu. Eh? Shekaran jiya ne ba ke maganan wani da matan shi da ɗansu, sai ake matan waɗanda su mutu a wannan maganin sauro, kafin da dawo ya ɗauki ɗan ya sayar. Ya ba wata mata ta mishi dillanci da ana san wata ɗan da mata ta kawo mar kuɗin, yana ɗan matsuwa. Eh, ɗan shi na cikin shi. To zuwa da zai da ɗan shi na cikin shi, kai ɗanka ne zai gagara? Ba sai dai in bai samu ba. To akan kuɗi ba abin da ba ma iya aikatawa. Ɗan ɗaya ɗaya ku ne a cikin wanda suke jin tsoron Allah, suke haƙura da talauci. Ba da ko ɗari amma ya haƙura. Ina kallon kuɗaɗen suna fitowa gaban ina haɗe yawo, ba inda zai yi. Ina jira sai Allah ya ba shi na halal. Su kuma na halal ɗin sun yi karanci, ba su da yawa balle su zo maka. Sun yi karanci ne, ba wai ka kara samu ba ne, ba su ne da yawa. Annabi ya ce in zamanin ya zo, babban abu mafi wuya samun dirhami na halal. Naira ɗaya na halal samun ta yana da wahala a wannan zamanin. Da aboki amini wanda a kanka zai iya kashe kai, za a iya kashe shi dan ƙwace ka, shi ma samun shi yana da wahala. Saboda haka labudda mu ga cewa mun yi ƙoƙarin yadda za mu yi mu sadu da annabi don mu fita a cikin bautan son zuciya, mu zama bayin Allah na gaskiya. Shine wa ma khalaqatul khalqa illa liya'buduni. Yace ai ya'ani liya'buduni, ya'rifuni. Ban yi halitta ba sai dan su bauta mun. Yace ma'anan bautan su san ni. To sanin shi shine zai baka daman fita a bautan gunki. Amma duk wanda bai san Allah ba mushriki ne, ko malam wani ne. Duk masu kururuwan shirka, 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 in ka dube su sai ga duk mushrikan ne dan kara, dan kara. Wallahi. Kuma shirkan ma baƙaƙen. Domin shi arne ya san an neme shi ba cewa ina da wani abu wajen Allah. Shi ko ne yana ganin shi ne ma ke kusa da Allah. Ba ma wanda Allah ya yarda da shi irin shi. Amma kuma ƙaton mushriki ne, mutumin banza. Wallahi tallahi. Saboda haka Allah ya taimake mu.
Amin.
Ya azurta mu da abin da yake cewa u'allilu nafsi bil wisali. Ina ma kaina, ina rarrashin kaina cewa lalle ne saduwa na nan, za a sadu. Allah ya zuwa bi wasalin. Da sannu manzon Allah zai baiwa da saduwa lirraqiqil muharrari, ga wannan bawa wanda yake abin yantawa.
Salatun ala Yasina
Daha Muhammadun
ma al-ali wal ashabi ghairu mubaddali. Salatun ala Yasina.
Yace tsira da amincin Allah ya tabbata a bisa mai suna Yasin, ya kai sayyidu.
Taha.
Shine Daha, wanda Allah ce ya ce Daha ma anzalna alaikal Qur'ana litashqa.
Muhammadin.
Shine Muhammadu. Kaga waɗannan suna guda uku, Yasin, Daha, Muhammadu, kowanne da sura guda a Qur'ani. Suratu Daha, suratu Yasin, suratu Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai wai taro su baki ɗaya. In kana so ka san sirrin wannan baiti, to zai ka duba sirrin suratu Daha, ka ga me Allah ya faɗa a cikin sura. Ka dawo Yasin, ka ga me Allah ya faɗa a cikin Yasin. Ka dawo suratu Muhammad, suratul Qital kenan ko a qira'an Warshi.
Kaga me Allah yake faɗa a nan. To shine ya ce salatun ala Yasina daha Muhammadun.
Ma'al
ma'al ali, tare da ala wal ashabi, da sahabbai, gairu mubattali, ba salatin zai zama yankakkiya ba. Salati yankakkiya shine kace Annabi sallallahu alaihi Muhammad kawai kai shiru. Shine ka annabi kace kar ku yi salati wanda take mai yankakken albarka. Kamar salati baka hada da alayina ba. Shine ke ce man lam yusalli alaikum la salata lahu. Wanda bai muku salati ba ku Ahlul Baiti ku ba da salati. Yakfikum wa min azimil qadari annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Waƙen da Imam Shafi'i ma Ahlul Baiti. Ya ishe ku abin alfahari ya ku iyalin gidan annabi. Duk wanda ya ma annabi salati bai muku ba, to Allah bai karɓi salatin nashi ba. Saboda haka Allah ya ƙara musu yadda, Allah ya ƙara musu karama, Allah ba mu albarkansu. To, sai ya
وصيت برب جادالي باللطائف وبالمصطفى المختار عين المعارف.
La ilaha
إلا الله، لا إله إلا الله. شؤوني رفعت الكل لله سيدي ووسيلة المحمود باب اللطائف. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إن شد عني بالآمين مزاره فمشهد في القلب ليس بسارف. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. حبيب إله العرش كلمة أحبه وأذكر يومي وأمسي وآنفي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. حبيب خليل خاتم ومقدم كريم عظيم خلقه عند عارفي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بشير نذير عاقب وسناء به جعل الفرقان بعد السائب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. حلفت يمينا إنه دار مفرد فلا يتأتى أن يسنى بتعريف. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وإن لكل الأنبياء خوارقا من المصطفى قد هذا كل خريف. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وهم كلهم غر سادات أجلة وما قبل عبد الله إن الدواعي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فموسى وإبراهيم مع نجل مريم لهم رتبة والكل أمن لخائف. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ولكنما المختار أرفع منصبا ومنه منال الأقدام من الغطاريف. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فمنه علوم العالمين فآدم به علم الأسماء قبل التعارف. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فساد بذا أولاده وهو سيد لسر الوجود الكوني جم المعارف. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فآياته آياته وقد سقى جيوشا بفيض من بانا للطائف. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وسبات الأشجار في وسط كبه وآية الذي قد مات رأس.
الدوائف. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ما شدنا والأشجار والذئب أبصار كذا زبية والرب إبسار عارفين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وتنال دعاء المصطفى ليس نافعا وليس أشير الأشر ما في الصحائف. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فيا رب فاجعلني له الدار خادما وكف عني يا ربي كيد المعارف. إلا الله، لا إله إلا الله. وتشبي بني وابكي وتنيل رشادا فلا يرفع بين الزخارف.
Amin.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وأصلح شؤون المنتمين لحزبنا بادوا في الفلا والأرض أم كل عاكف. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ولا تشمت الأعداء يوما بوحيد فأنت جميل قادر ذو المصاريف.
Amin.
لا إلا الله، لا إله إلا الله. صلاة وتسليم على من سمن به مؤاد بن عدنان رؤوس الغطاريف.
Wa
إلا الله، لا إله إلا الله. وآل وأصحاب ما لا قول ممكن وسكت برب جلالي باللطائف.
wala da kadar wa kadar. Shau ce wasu kiji bi rabbin kai na fa amince da ubangijin nan jadali bil lada'ifi wanda ya mun baiwa da tausasar rahama.
وبالمصطفى المختار
Sannan kuma na amince da annabin zaɓi wanda yake zaɓaɓɓe a cikin zaɓaɓɓu,
عين المعارف.
wanda shine haƙiƙanin sani. In ka san shi ka san Allah, ba ka san shi ba kawai ka san Allah ba. Annabi Muhammadu shine ake nufi ka sani, ba wai ka san Allah ba. Allah ba za ka iya sani shi ba. Ka san annabi Muhammadu. In kana annabi Muhammadu shi kenan ka gama sanin Allah, ba ka da wani bashi tsakaninka da Allah, ka riga ka biya Allah bashin shi. Amma in baka san annabi Muhammadu ba to kana nan a ruwa. Kawai ka san annabi Muhammadu shi kenan ka gama sanin duk abin da ake buƙata ka sani. Don haka da aka ga duk duniya mun kasa sanin annabi Muhammadu, shehu ya ce to shine bari izo. Annabi ce kai ne baka da ka sani, ka je ka gaya musu ga da nake. Shi ne Shehu Ibrahim ya sauka. Tun da ya sauka ya ce Allah mai fa annal jahad wal ju'a wal qurya wa kashif anna min al bala'i ma la yakshif ghayruka. Yace rafa'atu hijab al bayni wal bayni lan yudwa.
وأبعدت إذ أدنيت للهب من يهوى.
An gane? Yace ya ɗauke hijabin da ke shiga tsakanin Allah da bawa. Yau ba hijabi sai kawai wanda ya zama min kirishi ne ke fama da hijabi. Min kirishi kamar abin tausayi ne. Shi min kiri kullum a cikin bala'i yake. Ana faɗan gaskiya yana zai ƙarya ne. Wannan shi ne bala'i, Allah kare mu.
آمين.
Ai mutuƙa dai akwai hijabi to azabar Allah ko ba zai rabu da mutum ba. Shau ne ce ma damar hijab musamman azabu. Mutuƙa in dai da hijabi to azaba ko nan ana tare da shi. Ka yi ƙoƙari ka yakice wannan hijabin da ake ƙoƙari ana kiran ka ya kai malam. Sai dina ce badal kirami ala tadalu fatu sirama kada haddasu ka fa ma ra'in kaman sami'a. Ya badal kirami ala tadanu fatu sirama kada haddasu ka fa ma ra'in kaman sami'a. Ita ya kuwa masu girma, ya'yan masu girma, ya'yan manyan shekunai na duniya. Me kake ji? Zo ka ga abin da ake baka labari. Ai wanda ya gani da irin bai kama da wanda ya ji labari kawai ba. Zo ga Shehu din. To lokacin da mazaje suka dinga fita za ta fita kaula. Wani shehi a Nijar ya ce kun ga Shehu Ibrahim ɗin nan, Mu sa ido mu gani, in dai ka ga malaman Najeriya sun karɓe shi, to wallahi waliyin Allah ne. Domin ba su da wasa, malamai ne. Sai ga mota aka ce Shehu Tijjani Usman ya wuce. Sai ga mota aka ce Shehu mai hula ne, Shehu Sani Kafanga ne, Shehu Atiku ne, za su Kaulaha, Shehu wani ne. Yace kai, ku fito mu je Kaulaha. San annabi ba. Yace waɗannan mazaje in Allah kowane ɗayan an basu da duniya zai riƙe ta a ilimi da ibada. Amma wannan wali baki ɗaya sun taho suna tafiya za su wajen shi, to mu zaman me muke? Kowa ya zo mu tafi. Shehu Hassan da muke gaba a wani majalisi nashi. Ita manyan waliyai, manyan malamai a Timbuktu, waɗanda suna jin kansu, jikokin sai Ali Tamasini, suka ce, kai, yanzu a duniya da wani wanda za mu yi shi zai nuna mana ilimi, ilimi. Muna jikokin Ali Tamasini, gausu da ya shekara 30 akan kurbaniyatul kubra. Sun rubuta takarda sun aika wa duk duniya, duk wanda ke ganin wani kura a ilimi zo wajen su, su wanke mar kuran. Shehu ce Hassan Din, je ka zo min da su. Hassan Din ce Shehu an gama. Shehu Hassan Din ce da na je na sauka a gidan babban sarki. Na ce ina so ka tara wa duk malaman ƙasar nan, ina da magana da su. Aka tara malaman Murtaniya, malaman ina ne, suka haɗu. Shehu ya ce musu, Shehu Hassan Din, ita sai na ɗaga ilimin kowannensu. Kowanne na ɗaga ilimin shi na ji nauyin abin da yake da shi na ilimi. Da na gama, sai ce to wa'annan duk abin da zan kawo musu a nassin littafi ko na wane ne sun san shi tintini. Ba za su jawo da karatu ba. Sai da nuna musu abin da ya fi ƙarfinsu. Sai an ce musu ina Allah yake.
Sarki.
Allah, eh. Kuna ganin shi? A ba ma ganin shi. Me ya tsare shi? Me ya tsare muku shi ko gane ganin shi? Akwai wani abu da ya kai girman shi ne? Ka ce ba mai girman shi. Ba mai girman shi, eh. To kankanin abu yana iya tsara babba. Rufe babba a kasa ganin babban, aka ce a'a. Ce to ku ya ake wani abu kankan rufe muku Allah ba ku ganin shi. Ce to aka rasa inda za a dubo magana. Eh, sannan ya ce to duk magana da zai musu ba zai musu masa magana da nassi ne na rubuce ba. Ce Lauhil Mahfuz aka yaye. Can yake ɗauko ilimin, yake ba su labarin abubuwa. Mutum ya tabbatar wannan abu ba ƙarya ba ne, kuma amma bai sani ba. Ba ƙarya ba ne, tabbas wannan haka ne, amma kuma baka sani ba a ina aka samu shi. To, suka ce kai ne gausu zamani, kai ne Shehu Ibrahim Jani, almajirin shi ne ƙarami. Manyan na gida, ya turo ne in zo in gaya muku. Sai ki tsawa, sai tafiya Kaulaha. Yanzu Shehu Shekani. To Shekani ya ce wallahi da na ɗauka a fiƙihu dai kam. To dai a malikiya ta bace bat ba sauran komai na zan kawo ta duka. Ce wallahi da na sa kaina a cikin malamai. Ashe ɗan ƙanƙanin ɗalibi ne. Sai yanzu Kaulaha na haɗa shi wanda tabbatar ban san komai ba a karatu. To ga su nan dai manya manya, Allah ya ƙara musu yarda. To aka ce Shehu Tijjani, ka duba dai abin da yake faɗa a Mimiya. Ka duba abin da yake faɗa wa Shehu a Mimiya. Shehu Jibrima nan, Shehu Jibrima ya ce wallahi tallahi ba ta da wani abin da ya take Qur'ani. Amma da Shehu za ta daina karatun Qur'ani ba za ta kara ba. Suna Shehu za ta ce ta daina karatun Qur'ani da ta daina.
Wa an tambayi Shehu Ibrahima, wai da Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani bin Usman, wa ya fi ilimi? Sai Shehu Ibrahima ce in an danganta ilimin Shehu Ibrahim da Man Tijjani, Man Tijjani bai taɓa sanin ko harafi ba. Shi Shehu Tijjani babu ne kawai.
Babu kawai.
Ya babu ne shi. Ba wa ɗan ƙanƙani ne ba, a babu ne kwata-kwata. In ka danganta da Shehu Ibrahim. Aka ce to Shehu Allah ya ba shi ilimin mutanen farkon na ƙarshe ne? Yace eh, Allah ba shi ilimin mutanen farkon na ƙarshe. To amma ba sani ba ko ya ƙara mishi sama da nasu ko ya bar shi haka, to wannan ne ba sani ba. Kar ku ne wannan. Duk Shehu na duniya, shi duniya ne kai Shehu ke ce Shehu Ibrahima, amma kowa Shehu ne ke yin sunan shi ne wani kawai, inda ba wani Shehu a cikin su uku. Shi ma Shehu Ibrahim alkunya Shehu ke mishi, amma Shehu ne kaɗai Shehu. Akwai lokacin da tuma da kar kowa ƙarin an kira shi Shehu, ni kaɗai ne Shehu. Ni kaɗai ne Shehu, kowa kira shi sunan kawai, wane wane wane. To wannan ɗan uwa, kan dinga ɗaukan abu kawai kamar wani ba'a ake yi ko ana wani abu ne na ihu ana dariya. Magana ne mai nauyin da ya kamata mu riƙe ta, mu san muhimmancin ta. Allah ne ya zaɓe mu ya ba mu wannan albarka. Ba mun fi mutane ba ne, ba mun fi kowa ba ne, kawai falala ne na Allah. Kamar yadda ya zaɓo ƴan a cikin mu, wani aka yi shi dan ciyaman na local government, kuɗin local government baki ne suna hannun sai inda ya yi. Wani an mai da shi ɗan majalisar jiha, wani ɗan majalisar tarayya, wani sanata, wani ya zama shugaban ƙasa, wani ya zama minista. Kai kuma na a ƙauyen ka sai kai noma da ƙyar za ka samu ɗan loman da za ka ci. Kuma duk ɗaya ne kai da shi. Ɗan Najeriya ne kai, shi ma ɗan Najeriya ne, amma Allah mai wancan baiwar kai bai maka ba. To kuma kai Allah maka wannan baiwar ta nan ɓangaren su kuma wanda yawancin mutane ba a musu ba. Saboda haka mu gode ma Allah ne, ba mu yi alfahari ba. Kar mu kuma raina abin da aka ba mu. Wanda aka ba mu shine original, wanda baya lalacewa har abada. Saboda haka Allah ya ƙara mana son Annabi, Allah ya ƙara mana son Ahlul Baiti, Allah ya ƙara mana hidimta musu. A da yawa akwai Ahlul Baiti a cikin mama mu san ko su mu san su ba. Waɗansu Allah ya kan bayyana su a sani, waɗansu kuma suna nan a ɓoye, sai ranar kiyama a gane cewa ashe wani wancan Ahlul Baiti yake. Suna nan da yawa. Allah ya ba mu albarkansu. Da haka ba a so mu dinga wulaƙanta mutane, saboda baka san wanda zaka wulaƙanta ba. Akwai wani halifa da sai da Abdul Qadir Jili. Wannan halifan ya taɓa zama a masallaci shekara guda, bai tashi ya fita a masallacin ba, auren ba ta karye ba, bai wai ga baya ba, bai wai ga ko ina ba, bai ko gengedi ba, har tsawon shekara guda. To ake tambayin shi, a duniya menene taɓa baka mamaki wanda ba za ka daina mamakin abun ba? Yace abu ɗaya ne. Wata ran yana masallaci, sai ga wani fakiri ya shigo masallacin, ya yi nafila, sai zauna, sai sa kanshi a cikin riga kamar mutum haka. In ga da kai cikin riga shiru tun asuba, bai fito da kai daga cikin rigar nan ba har azahar ta yi. Da aka zo ta daidai ta ya tashi ga sahu, aka yi azahar da shi, ya sake mai da kai cikin riga, bai ƙara fitowa da shi ba sai la'asar. Da la'asar ta yi, ya fito, aka fito da kai shi aka yi sallah, bai ƙara fitowa da bai ya koma da kai cikin riga, bai ƙara fitowa ba sai magariba. Bayan an yi magariba, an ce sarkin gari ya aiko yana gayan sufaye, a je a yi masa majalisi, ina so in ji hikimomi na sufaye. A je a yi mar majalisi, in ji sarki, khalifa kenan. Sai ce, bawan Allah, khalifa ya nemi sufaye a tafi fadansa a yi masa hira, a yi masa maganganu na hikima wanda zai ƙara kusanta shi da Allah. Tashi mu je. Sai ce, ba za ni ba, na buƙatar komai wajen halifa. Kai dai abin da nake so wajen ka, ka je ka kawo min nama, kyafaffen nama da kake da shi. Na san kana nama kyafaffe, ka kawo min ci, shi kawai nake buƙata. Sai wannan bawan Allah ce, ni na ce ka zo mu je, ka saba ma umarni na kaki, sai kuma ni kai zaka bani umarni ko ni maka? To ni ma na ki. Shikenan, to babu laifi. Sai tashi fita a masallaci. Shi kuma wannan khalifa na sai afkar dini suka tafi gidan khalifa, aka yi majalisoci, aka gaggama.
Ya dawo baya bacci shekaru, amma da sai bacci ɗauke shi. Rufe idon shi da wuya sai ga manzon Allah da rundunar annaba, dukkan annaba baki ɗaya sun zo, hankalin a tashe. Annabi ya juya mar baya. In ya juya, annabi juya. Ya Rasulullah, me ya faru? Yace tsakanina da kai haka zaka mu? Fakiri na izo neman nama kawai, ɗan nama a tsinke ka san mishi ya ci, ka ce ka hana. Ce wallahi in baka rarrashi wannan mu har abada ba ni baka. Kuma dukkan sauran annaba kawai sai suka bace mishi. Sai farka firgin fita neman wannan mutum. Shi ke da yawo a Bagdada, shiga nan sako, shiga nan sako, shiga nan sako, dan ma da kashafi ne. Har ya gano shi. Ya gano shi ce bawan Allah, zo mu je in baka abin da ka tambaya. Ce ba na so. Ya ce ka taimake ni dan girman Allah da annabi. Ya ce to waye ni har annabi zai zo ceto na da shi da annaba baki ɗaya? Wane ne ni? Fakiri kawai wanda ba kowa ne ni. Ina da wani matsayin da har annabi zai zo a kaina? Ba fa ya gaya mar ba ne. Sai ba da haƙuri, sai lallashi, sai lallashi. Ya karɓo shi da ƙyar suka dawo. Ɗauko mishi naman ya ci. Yana kallon shi. Shi kenan zan tafi. Tun daga nan kuma bai ƙara ganin shi ba. Ita wannan abu a duniya bai taɓa jin abin da ya tamar da hankali irin wannan ba. Taɓa ganin abun da abun tsoro, abun firgici irin wannan ba. To bai san kowa ya mutumin ba. Ai shi ne damuwa. Wanda matsayin shi a gidan annabi ya kai haka, kai ka san waye kuwa. To da haka, wa iyyaka wal i'raru an kulli suratin idza rumta fi sirri wujudi liqahu. Shi wace kar ka kuskura ka bijire ma wata sura da ka gani. In dai kana so ka sadu da manzon Allah cikin sirrin samuwa, to ka girmama kowa, hatta kare, hatta wa abin da ba abun da kake gani abun banza, to a wajen Allah ba abun banza ba ne, shi yayi kayan shi. Saboda haka Allah ya ƙara mana dace. Allah fahimtar da mu abin da ake koyar da mu. Allah ba mu ikon kiyayewa.
Amin.
Dan karaman shehu. To sai ce
شؤوني رفعت الكل لله سيدي وواسطة المحمود باب اللطائف.
Na'am.
شؤوني رفعت الكل لله سيدي.
Ice sha'ani na fani daga dukkan halittar Allah baki ɗaya zuwa Allah ɗin, wanda Allah nan shine shugabana.
وواسطة المحمود.
Amma tsani na wajen aikin gyaran halitta su zama mana Allah, kowa ya zama na Allah, to annabin zaɓi wanda yake abin yabo shine tsani na, da shi nake tawassuli, kuma shi nake bi, shi nake koyi da ɗabi'unsa wajen gyaran halittar Allah.
باب اللطائف.
Wanda shine ƙofar taushin rahaman Allah. In baka bi ta wannan ƙofar ba za ka samu shiga wajen Allah ba. Anta babullahi ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu ya rasulullahi. Kai ne ƙofar Allah, duk mutumin ya zo ma Allah ba ta kai ba ya rasulullahi, wala ba da shiga wajen Allah ba. To saboda haka ta wannan ƙofar ne nake tsaye nake gyaran halittar Allah. Waqaftu ala babil karimi Muhammadin. Wuqufa zinin alif ko hayrana mukumadu. Saboda haka shehu ina tsaye da ƙofar gidan manzon Allah. Ina karɓowa wajen annabi ina ba mu. Ina karɓar nama ina gyarawa ina miƙa ma annabi. To shi sha'anin shi kenan, aikin shi kenan. Rafa'atul kulla. Kowa ya samu rabon shi a gaban shehu. Dukkan manyan shehunan nan kowa inda za ka zauna da shi ko ta mafarki ko a yaƙanatan abin da shehu ya mushi ya fi ƙarfin hankali. Shehu Hassan kuka kan yi. A Jos ike maganan cewa da shehu ya sa shi a halwa, ita je ka masallaci ya kama aiki. Ya kama aiki yana yi, yana yi shekara 1, shekara 2, shekara 3 ba a ce mar komai ba. Sannan sai shehu ya kira shi, ya zo can kwashe kafa. Shehu ce mishi, na ga damuwan iyali da iyalin shehun ya dame ka. Ka bar iyalinka kamar za ka je ne sati ɗaya ka dawo ga ka yau shekaran ka 3. Don haka yanzu ka je gida, ka ga iyalinka, na baka kwana kaza ka dawo. Ga kuɗi, ka ba iyalinka wannan kuma ka ba iyalin malaminka. Amma kwana kaza kaɗai za ka yi ka dawo. Ya je kwanakin nan bai saba ko ɗaya ba.
Ya koma Kaulaha. Da ya koma shi wace koma ka ci gaba da aikin da na saka. Da ya koma aka yi watsi da zai da shekara 4 kuma. Da ya yi 3, yanzu ga 4. Shekaru 7. La ilaha illallah. Sannan Shehu kira shi. Ya zo zauna gaban Shehu. Sai Shehu ya yi mishi haka. Shuru. Da Shehu ya haka. Sai haka kawai. Ita daga nan tun daga saman al'arshi zuwa tatar sara babu kwayan abu da baya gani. Ba abin da baya jin motsi shi ba bai san shi ba. Fashe da kuka ce ban shi wane zai maka wannan gata? In ba shi ba dukkan halittar Allah waye zai maka wannan gata ɗauke maka wannan tafiya. Shi wasan dim. Shi kaɗai ne shi kan ce a gaya ma shi wasan dim. Kaulaha ta yi da ta zo wanke ta. Sai a ce zo ta haɗa da biku. Shi wasan dim zai majalisi. Ina majalisi yau sai a sa kujera shi zo ya zauna ina jin majalisi. Kadai a yabo mishi Ibrahim ke majalisi a gaban Shehu. Hasan Dim. Wallahi tallahi. Shi wasan dim ɗin nan mu muka je ɗauko shi daga Jos. Na raka shi ma Sufwan mun je mun ɗauko shi daga Jos mun to da shi samu naka. Har a garin ya ɗan tsaya. Mun zauna mun ji majalisi sati guda a Zaria gidan shi Abdulkadir. Shi Abdulkadir kuka ake ya ta wani ilimi daga ina ne haka. Ka duba shi Abdulkadir. Har ibar duniya ba manukan da aka samu ɗalibin da ya san adadin ilimin shi Abdulkadir. Ko a ce an zo da wani fanni ya gagare shi wallahi ba a samu ba. Shehu mai hula tun da Shehu ya yi a Shehu Hassan da ne yake majalisi a Kano. Sa wata 2 Shehu Hassan da ne a Kano ina majalisi. Shehu mai hula ya kulle makarantar shi. Kullum shi ma yana zuwa sauraron majalisi. Sai da ni da almajirai duk mu je mu ci majalisi. Ba shi za a yi gobe ba. Akwai ranar da ubarin ya ce yau ina da maulidin Shehu Tijjani. Shehu Hassan din muna roƙon ka karanta mana maulidin. Shi turka shi. Ce babban magana. Yace to wane ne zai iya min tafinta? Alaƙa malaman Kano a ga wanda zai yake da ƙwarewa wanda zai min tafinta. To lokacin Malam Ma'azu limamin gida na Saru na Kande ya je Kano din. Aka ce wannan mijin Ummu Hani shi ne zai mar majalis zai abin nan, sai ce shi kuma yana da wani uzuri ba zai samu tsama ai wannan majalisi da shi ba. Usman Bashir. Sai Usman Bashir ce ga Malam Ma'azu ai zai iya. Aka ce malaman Kano duk ba su iya ba sai malamin da ya fito daga ƙasar Anna Jos shi ne za su iya. Sai Usman Bashir ce to ai ni na san shi ko ba ku san shi ba. Ni kaina almajirin shi. To shikenan sai aka ce to shikenan. Shi san din ila da Malam Ma'azu. Yaje Malam Ma'azu shi ma matafiyayye ne. Da aka fara majalisin shi wasan din ina feshin ilimi. Babu wata kalma da ta taɓa tire ma Malam Ma'azu. Kuma duk wani sarƙaƙiya na zufanci sai ya warware. Wallahi sai aka dana as-salatu khairu minan nawm. Ba an karɓa gari ya waye. Johnson ne ce ita labudda kai ne zaka dinga mun kafinta. Ko ina Johnson zai san zai je sai tafi da Malam Ma'azu a wannan tafiya. Saboda ya san Hausa kuma ya san Larabci kuma ya san sufanci. Saboda haka ba zai karkata muku Hausa ya faɗi wani abu daban wanda ba haka ake nufi ba. Sannan kuma sufi ne, ba za a faɗi wani abu in kakare min irin malaman zahiri ga wannan ai saban Allah ne ba.
Gaske.
Ya sha ashe wa kusa da cewa tuke shi na sallame ka. Eh, shi shan malam azuma almaji cewa tiku ne na ƙarshe. Don haka shi wasan da sai dai kawai ga abokin tafiya. To haka aka yi. To duk waɗannan almajiran Shehu Ibrahim ne.
Yes.
Amma wai yanzu ana kiran shi wai mushriki, ana kiran shi wai jahili, wai har ma wai akwai waɗannan ƴan iska wanda wasu ɗan rubuta tafsirin shi, wasu na ganin kurakurai. Ainihin la'anatullah alaihi. Allah kare mu, Allah shirye mu baki da.
لئن شد عني بالآمن مزاره فمشهده بالقلب ليس بصارف.
لئن شد عني بالأمين مزاره.
Ita inda ake zuwa ziyartar annabi ya mun nisa shine Madina. In Madina ta yi nisa tsakanina, ni ina kaura can ƙarshen yamma, shi kuma yana can gabar. To in maziyartar annabi ya yi nisa tsakanina da shi,
فمشهده في القلب.
To ganin manzon Allah nake a cikin zuciya na, laisa misali, ba wani abu ne wanda ake iya juyar da shi ba. Sarmadan muna tare da annabi a zuciya na. Kai har ma wani guri yake ba da in gaba an kunzala bi fa inda bi kalbi. In annabin nan ya ɓuya muku ka rasa shi, an duba duniya ba gan shi ba, lahira ba gan shi ba, ba shi a aljanna, ba shi a al'arshi, ba shi a kursi, ba shi a ina, ba shi a ina, to ina na zuciya na.
Yes.
Lam yakadish fu'adi kadishu ne banna ba ya bata zuciya na, shi ne shi dan. In annabi ya fita ko ina, to ku zo, ina nan muna tare da shi. Radiyallahu anhu. Wai dan ka gane wane ne wai annabin ne, inda kana da hankali. Amma tunda baka da hankali, kana nan kana neman annabin daban, shi ko shehu daban. Ina ce da ɗan da ɗaya to mu je.
حبيب إله العرش
علما ويبو
وأذكر يومي
وأمسي وآنفي ولو صوروني.
Ina cewa wato yake ce la in shadda anni da yake ce can da na faɗa ɗazu.
لئن غاب عنكم.
Da yake ce in wannan masoyin ya ɓuya muku, to bi kalbi, ma'ana in kun neme ni ko ina kun rasa, to ni ne fa, ku dawo ku zaɓe ni. Nan ni ne mishi awa ni din ne. Yanzu mutum in ya samu naka yana neman Malam Ibrahim, ba zai gan shi a samu naka ba. In ya Jingir ba zai gan shi ba, ba zai gan shi a Jos ba, ba zai gan shi, amma inda zai zo Kurosha zai a shiga Malam Ibrahim ɗin a nan. To magana ma'anar magana kenan. Ana ta maku hannunka mai sanda, amma duk aka kasa ganewa. Aba ma da Allah irin bai dace ne da mu. Shekara shekaru ana nuna maka abu guda ɗaya ka kasa, wai kai kana nan har yanzu kai dai wai dolo ne. A sauke je.
حبيب إله العرش إدما أحبه.
Yace masoyin ubangijin al'arshi na tintintin ɗin nan shine Annabi Muhammadu. To wallahi ina son shi. Ko uhibbuhu qidima, tintintin nake son shi. Tun ba komai ba kowa ba sama ba ƙasa ba komai ba komai nake son Annabi Muhammadu. Soyayya na azaliya kenan.
وأذكره يومي.
Kuma kullun ini na annabi nake ambato.
وأمسي.
Duk yammaci na baki ne ambatan manzon Allah nake yi.
وآلفي.
Duk ɗazun ɗazun ma shi na ambata, yau ma shi nake ambata, an jima ma shi zan ambata, gobe ma shi zan ambata.
حبيب خليل خاتم ومقدم كريم عظيم كله
عند عارفي.
Na'am.
حبيب.
Masoyi ne.
خليل.
Badaɗi ne.
خاتم.
Shine cikon annabawa da manzanni.
ومقدم.
Shine Allah ke gabatarwa kafin ambata kowane annabi ya ambata Annabi Muhammad. Wa minka wa min Nuhi wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam.
كريم عظيم خلقه.
Ita mai halin girma ne kuma ɗabi'ar shi babba ne.
عند عارفي.
A wajen wanda ya fi kowa sani shi. Wa ya fi kowa sanin Annabi Muhammadu? Allah. Kulluhu azimun inda arifi. Ɗabi'an manzon Allah mai girma ne a wajen wanda ya fi kowa sani shi. Ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. In kuma mun canja mu ce ɗabi'an manzon Allah mai girma ne wajen wanda ya fi kowa sani shi Shehu Ibrahim. Ko kuma ce shi ne Shehu Tijjani. To shi Shehu Tijjani abin da ya sa ake wa ɗan Shehu Ibrahim Shehu Ibrahim, aji Shehu Ibrahim tajallin Shehu Tijjani ne.
Ha.
Na'am.
بشير نذير عاقب وسناؤه بجان الفرقان بعد السائب.
بشير.
Shi ne albishir ne.
نذير.
Mai gargaɗi ne.
عاقب.
Shi ne ƙarshen dukkan annabawa da manzanni.
وسناؤه به جاءنا الفرقان.
Yace Qur'ani ya zo mana ne da yabon manzon Allah. Abin da ya zo da Qur'ani kenan, ya yabi annabi, ya faɗa wa mutane yadda annabi yake.
بعد الصحائف.
Bayan sauran littattafai na annabawa da manzanni suka sauka, duk sun zo da kan bayani akan annabi. Ba wani littafi da Allah ya saukar dan wani magana daban sai akan annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
حلفت يمينا إنه الدهر مفرد فلا يتأتى أن يسنى بطريف.
حلفت يمينا.
Yau na rantse da wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa.
إنه الدهر مفرد.
Kun san dai wannan ne ƙarshen rantsuwa wajen musulmi ko? To annabi Muhammad shi ɗaya ne tsawon zamani.
فلا يتأتى أن يسنى بطارف.
Ba ta inda zai yi zama na biyu da wani ɓangare, a ce ga wani ɓangare shi ne da biyun annabi, ba za a taɓa yiwuwa ba. Shi kaɗai ne Allah ya yi. Ko ka yarda ko Allah ya sa ka yarda, shi kaɗai ne Allah ya yi. Kawai kai photocopy shi ne. Shi ne kawai original. Da aka yi annabi Muhammad sai aka yi ta photocopy, aka yi ta photocopy shi. Ka ga photocopy kuma wani kwambale, wani iyamutse, wani a yanke wani bakaken, to shi ne duka gamu wani kuturu, wani gurgu, wani makaho, wani gajere tukurkur, wani da ake da garagaran kalkal, kowa duk hoto wafin annabi Muhammadu. Amma shi annabi shi ne ainihin original din. Da aka kuma ana da taɓa yin rubutu bayan shi ba, shi kaɗai ne ya rubuta kawai sai na ta photocopy shi. Al'arshi ma photocopy shi ne, kursi ma photocopy shi ne, wuta photocopy shi ne, aljanna photocopy shi ne, duniya photocopy shi ne, lahira photocopy shi ne, komai ka gani photocopy annabi Muhammad. Shi kaɗai Allah ya yi, bai yi wani biyun shi ba.
وإن لكل الأنبياء خوارق من المصطفى قد هذا كل خارف.
وإن لكل الأنبياء خوارقا.
Wallahi dukkan annabawa kowanne ɗaya daga cikin yana da keta al'ada, yana da wani mu'ujiza wanda abin ya fi ƙarfin hankali i gano shi, amma sai a ce ma annabi a yi, ice in na yi za ku imani da Allah, eh, sai ya yi abu. To kowane annabi akwai irin mu'ujizar da Allah ya bashi.
من المصطفى قد هذا.
Dukkan su sun rabauta da wannan mu'jiza ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya kan fito ne a kogin annabi. Sai annabi zo ya Rasulullahi, mutane na sun ce suna so a nuna musu abun mamaki iri kaza. Sai annabi ce to shiga su ka ɗauko. Sai shiga su ɗin annabi sai ɗauko wannan mu'jizar sai ya zo ima al'ummar shi. Ba haka aka yi duka a su ɗin annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya ɗauko.
وهم كلهم قر سارات أجلة وما كمن عبد الله عند الدوائف.
Wahum su annabawa da manzannin kullum baki ɗansu fararen mutane ne kyawawa ɗarkaka.
قر وما كابن عبد الله.
Saratun shugabanni ne ajillatun masu girma, amma duk tare da kyan nan nasu da tsarkin nan nasu da girman nan nasu, wa ma kamar Abdullahi, ba kamar ɗan Abdullahi sai na Muhammadu Rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم عند الدوائف.
Ne ka zagaye su duka, ka bi su ɗaya bayan ɗaya. Ai shahudu ya sassa a mizani. Sai ce duk mu sa su a ma'auni mu gani wai ya aka yi ne annabi ya fi su. Mu bincika mu ga me ya Qur'an da faɗa a kansu da shi. Ice mu ɗauko Adamu. Menene hususiyan Adamu? Hususiyan Adamu, Allah ya ce mala'iku su ma Adamu sujada, duk suka sujada. Haka ne? To shi annabi Muhammad shi Allah ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Adamu mala'iku kuma sujada, amma Allah bai sujadan ba. Ko Allah ma Adamu sujada?
Fasjudu li Adam.
Ko mu ma ɗan adam ba a ce ma uban mu Adamu sujada ba. Mala'iku ne aka ce su ma Adamu sujada. To amma shi annabi Muhammadu sai Allah ce ni Allah da mala'ikuna muna salati ga annabi. Ya ku mu ne mutane da aljanu, sallu alaihi, kuma salati. In an auna darajar Adamu na Muhammadu a nan, Wane ne ya fi kima?
Annabi Muhammadu.
Kuma shi Adamu sujada nan sau ɗaya ne aka yi, ba ƙara ba. Ba dan Allah ba mu labarin an yi ba, da ba za ma san an yi ba. Amma shi Annabi Muhammad salatin an ci a dai ne har zuwa tashin kiyama. Har zuwa tashin kiyama ita salatin ne, ba an yi ne an gama ba. Kuma Allah ne ya ƙoga a salatin. Jam'iyyar Allah ne, ka dama ka je ka rijista a ciki, ka shiga ayi da kai.
Ku ta mulki kenan.
To a nan da Adamu da Muhammadu waye ya rinjaye wani?
Annabi Muhammadu.
To shi kenan mun aji Adamu, annabi ya fi ƙarfin shi. Sai mu ɗauko Nuhu, ila farkon manzanni. Allah iya cewa inna arsalna Nuha ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatihim azabun alimun. Kai Nuhu, mun aiko ka ne zuwa jama'anka, ka musu gargaɗi kafin azaba mai raɗaɗi zo musu. Azaba mai raɗaɗin kuma ya zo aka musu tufa na aka halaka su baki ɗaya. To za ka zo wajen Annabi Muhammad za ka ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kai ka mun aiko ka zan da ka zama rahama ga talikai. Da Allah da wanda ya zama azaba ga al'umman shi, da wanda ya zama rahama ga al'umma da duniya baki ɗaya, wane ne ya fi?
Zuwan wannan shine
mai rahama dai. Rahama baki ɗaya nashi ne. Shi kuma wancan an ce gaya musu gaskiya kafin azaba ya zo musu. Kuma azaban ya zo musu ɗin ta dalilin zuwan shi. Da aka zo ba abu da za a musu, dan ba za a ce sun yi kafirci ba.
Ma kunna mu'azzabina.
To sai muka ga ashe Muhammadu ya fi ƙarfin Nuhu a nan.
Dole.
Da aka aje Nuhu aka ɗauko Ibrahimu. Annabi Ibrahimu ya ce inni zahibun ila rabbi sayahdini. Ni zan tafi wajen Ubangiji na dai shi yadda ni. Annabi Muhammad ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Shi Annabi Ibrahim da kanshi ne taka je wajen Allah. Shi ko Annabi Muhammad Allah ne ya zo har gidan shi gayyace shi. Yanzu wanda ya tashi je Abuja ganin shugaban kasa, jami'an tsaro suka ɗan tsaye da ƙyar samu ya gan shi. Da kuma shugaban kasa ce labuda mu je mu ziyarci wani.
Ana ƙara lafiya shehu.
Riɗi mata waƙa suka zo ganin ka. Da Allah matsayin su iri ɗaya ne da wancan.
La.
To shi Annabi Muhammadu Allah da ya zo har gida ya gayyace shi. Allah ya ba kan shi kira ita tsarki ya tabbata daga Ubangiji da ya tafi da bawan shi. Sannan Annabi Ibrahimu yana cewa wallazi adama'u an ya gafira li khadi'ati yawmiddin. Ubangijin nake kwaɗayin wato igafarta mu kurakurai na ranar sakayya shine Allah. Annabi Muhammadu ta ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Ya Rasulullahi, wanda ina kwaɗayi ne kila ranar kiyama ya fi mishi. Shi ko nan garanti kawai aka ce mishi an gafarta, in ma kai an gafarta, in ma baka yi ba an gafarta. Wanda kai a baya an gafarta, wanda ma za ka yi nan gaba in ma za ka yi to duk an gafarta. Da Allah da garantin da ya kai wannan?
Babu.
Da Allah da wancan mai neman mai lallaɓawa yana neman a taimaka a yafi mishi. Da wanda kai tsaye aka ce ai kai dama ba ka ba da laifi, in ma kana jin to mu ban ma ga laifin ba bare mu ce mun yafi. Ma'ana magana ba kenan, mu ban ma ga laifin ka ba ya Rasulullahi bare mu ce mun yafi maka. Kwantar da hankalinka. To Annabi Ibrahimu alayhi salamu akwai maganganu da dama wanda shi ya nema ne wajen Allah, shi ko Annabi Muhammad an ba shi ne ba tare da ya nema ba. Ina cewa da alli lisana sidqin fil akhirina. Annabi Muhammadu sai Allah ya ce wa rafa'ana laka zikrak da dai makamantansu. Kaga nan ya fi ƙarfin Ibrahimu. Aka ɗauko Musa aka sa a sikeli. Musa shi ne ta miƙati da kanshi. Da ya je ake ce mashi ikhla'an alayka, cire takalmanka, innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakka'u ala ko wa ahushu biha ala ganami wa li fiha ma'arib ukra.
Qala alqiha ya Musa fa alqiha fa idha hiya hayyatun tas'a. Duk rikicin da aka yi tsakanin Musa da Allah a nan dutsen Tur Sin, mala'iku ma na ji, aljanu ma wanda suka zama waɗansu ƙila sun ji. Aka yi ganin a cikin jama'a, kuma Allah tambatso magana ya ce ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Har tsoron da Musa ya ji na macijiya, duk Allah ya gaya mana. Allah ce mu ba mursali ba tsoro a gaban mu. Amma da Muhammadu da za a yi gani da shi, ai ba za a yi magana da ba cikin yara ba. Za ka ce to ka zo mu je ne gidana mu yi magana na natsuwa ni da kai. A yi magana gemu da gemu, babba da babba, mu fuskanci juna ni da kai ya Rasulullahi. Aka tashi a Maka, aka je Baitul Muqaddisi, aka tashi a Baitul Muqaddisi, aka keta sammai, aka keta al'arsh, aka keta Sidratul Muntaha, aka keta shamakai, aka keta, aka keta, aka keta. Aka tafi mustawan, dama ba kowa, hagu ba kowa, gaba ba kowa, baya ba kowa, sama ba komai, ƙasa ba komai. Sannan ce to nan ne ya kamata mu gaisa ni da kai, ka san da san ka, mu yi magana na fahimtar juna ni da kai ya Rasulullahi. Da aka yi duk abin da aka yi sai ce fa auha ila abdi ma auha. Ya aiko saƙunƙuna wajen bawan shi irin abin da ya aiko. Menene, menene, ba wanda ya sani. Saboda gani ne aka yi na babba da babba, bai kamata a ce ku talakawa ku san me aka yi ba. Amma na Musa duk an gaya mana. Yi, duk abin da aka yi duk an faɗa, an ce ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Ga Musa ɗan Iraki, ga ɗan tsoron da ya ji, ga ɗan kaza kaza. Yunusa an gaya mana tsoron da ya ji. Har ya ɗin tumbuna ruwa, aka jefa shi ruwa, kifi ya haɗiye shi, ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Sannan aka ce wannan nun iza mu galiban fa zanna Allah da qadir alaihi. Wa ina ce babu da iko akan shi, ba za mu iya mishi komai ba. Fanada fi zulmati Allah ilaha illa anta subhanak. To irin wannan annabawa baki ɗaya komai nasu Allah na iya gaya ma halitta, amma abin da suke da Annabi Muhammadu Allah yana ɓoyewa ne saboda girman annabi a wajen shi. To shikenan da aka bi ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya, Annabi Muhammadu ya fi ƙarfinsu, ya fi ƙarfin kowannensu. Za ka ce su mishi da ran dangi ko sa samu su rinjaye shi. A haɗa su baki ɗaya. Aka haɗa su baki ɗaya, aka kawo Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Wancan nan ga wanda mun fifita sashi akan sashi, aka ce sashi Annabi Muhammad ne shi shi kadai. Allah ya fifita ya akan sashi annabawa dukkan su baki ɗaya. Sai yana cewa ana sayyidu walad Adam wala fakara. Ni ne shugaban yan Adam baki ɗaya, babu alfahari. Fa Adamu wa ma Adamu ma dunahu tahta liwa'i. Da Adamu da wanda yake kasan Adamu ko shi wane ne, duk suna ƙarshen tuta na yawmal qiyamati. Ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in. Ana awwalu man yuharriku hilqatul jannati. Gashi nan dai maganganu daban da yawa wanda babu lokacin da za a faɗe su. Ban fifikon annabi. To inda Allah zai nuna fifikon baki ɗaya, sai ka je filin tashin kiyama. Adamu, ka taimaka mana, kaga halin da muke ciki. Ita wane ni? Na ci itaciya, ban san yadda za a yi ba yau. Tafi wajen Nuhu. Nuhu ya ce na yi addu'a, na ce rabbi la tazar alal ardi minal kafirin dayyara. Na yi addu'a Allah ya halaka duniya baki ɗaya, ban san yadda za mu yi da shi ba yau. Ku je wajen Annabi Ibrahim, shi ne bidaɗin Allah. Annabi Ibrahim ce wane ni? Na faɗi wasu maganganu, ban san yadda za mu ƙare da Allah ba a yau. Ku tafi wajen Musa, shi ne abokin zancen Allah. Musa ya ce wane ni? Na ma da ɗaya ya faɗi ya mutu. Ban san yadda za a yi ba. Ba an mun izini an ce mare shi ba. Na mare shi ne kawai dan ra'ayina. Dan ganin abin da yake ba mai kyau ba. To ban san ko wanda yake.